Bismillahir Rahmanir Rahim. Tazarar da ke tsakaninmu, kashi na 12. Ka nemi yarinyar can da yau komi dare, na san 'yan sa ido suna nan sun ɗora a kanka. Ya tsinkayi murya Hajiya sa'ilin da yake barin ɗakin. Ficewa yana tunanin yadda zai yi da ita. Jiya yake ina ma kashe rai ya halatta a duniya, da tuni ya aika ta lahira don ya ji daɗin rayuwarsa da Ayush. Har ya zo wucewa ya ga Sadiqa ƙanwar Amatullah za ta shiga ɗakinsu. Wace ce nan? Ya ce cikin ɗan ɗaga murya. Sadiqa ce, ta faɗi tana ɗan tsayawa. Sai da ya matso kusa da ita sannan ce ke, ki je ki ce da Ahmad ta kama abinci ɗakina. Yana gama faɗin hakan ya sa kai ya fice. Da murna ta shiga ɗakin, lokacin Amatullah na zaune suna hira da mahaifiyarsu, wanda rabi da rabi ne hankalinta yake wajen. Yaya Amatullah, wai ki kai ma ya Saifullahi abincinsa ɗaki. Kin je da ya kira sunanki kuwa? Ahmad, haka fa ya ce. Wallahi ya Saifullahi ɗan gayu ne. Duk rufe mutane baki, ba ɗan gayu kaɗai ba. Amatullah ta katse ta cikin tsawa. Ba ta ga dalilin da zai sa ya nemi ta kai masa abinci ɗakinsa ba. Zai so ki fa, kuma ki saki jiki ki sabar masa da jikinki. Da farko akwai wuya, amma shine soyayya. Ta tuna kalaman maman Jafar, sai ta ji jikinta yayi sanyi. Kenan har ya fara santa, tunda har ya nemi ta kai masa abinci? Da farko akwai wuya, ya sake faɗo mata a rai. Nan kuma ta tsorata ainin. Dan idan akwai abin da ta tsana, to abin da zai sa ta ji zafi a jikinta ne. Ta tana littafan da ta karanta, yadda aka sa amare sumewa idan an kai su. Bata san lokacin da hawaye suka soma gangaro mata ba. Kawai ɗuminsu ta ji. Amatullah, haramun ne tsaurara ƙiyayya, balle wannan mijinki ne, wanda aljanna ki take tafin ƙafarsa. Ga abincinsa nan, maza ki ɗauka ki kai masa. Gwaggwamiyar ta faɗi, bayan ta sa hannu ta goge mata hawayen. Cikin sanyin jiki ta ɗauki abincin ta kai masa. Fim ɗin Amerika yake kallo, ganin ta bai sa ya kashe ba, duk da kuwa abin da ake haskowa ya saba da shari'a. Dokar da kai tai, dan tunda take abin da bata taɓa gani ba kenan. Daga kai ki gani, ki ga yadda suka dace da juna. Shin ni ɗin ya dace na gaure gumi da bagidajiya irin ki? Kalle su fa, wai ki har kina tunanin kin kai mace da za a gani ana so? Na so tsinewa ranar da aka ɗau cikinki, don ranar bata zama mai adalci a rayuwata ba. Ya ce yana mai jan farantin da ta shigo da shi, ya so cin abincin hankali kwance. Hijabin nan naki ƙarni yake yi, ki yi haƙuri ki bani waje, ko iska za ta min daɗi. Ya faɗi yana nuna mata hanyar fita. Tsoro ya hana mata fita tun a farko, don ta san yana iya ƙulla mata wani sharrin. Gashi ta zauna, amma zaman bai mata amfani ba. Kuka ya taso mata bayan fitowarta daga ɗakin. Ta tsaya ta tattaro duk wata nutsuwa tata kafin ta isa ɗakin baban Sasa. Nan hira sosai suka yi. Sannan ya bata tukuicin hirar da sa ranar tariyarsa sati 2 masu zuwa. Yana faɗa mata lokacin da za ta tafi ne. Take ta ji duk wata nutsuwar tafiyar ta ɓace. Baban Sasa, zan yi missing ɗinka, don Allah ka ƙara min lokaci. Ta samu kanta da faɗi. Kallanta ya cikin dariyarsa ta manya, ya ce ai muna tare, ki yi haƙuri kuma ki bi mijinki. Allah ya sanya alkhairi kuma ya muku albarka. Nan da sati 1 Saifullahi zai haɗo mana kayan lefanki bisa al'ada. Don kasancewar tsatso ɗaya kuka taso, ba zai sa a tauye miki haƙƙinki na lefe ba. Bata amsa ba, a nan ta sa kuka mai tsima rai. Gaba ɗaya duk abin ya haɗar mata, tun daga wanda ta ƙunso daga ɗakin Saifullahi har zuwa na tariyar. Ga fuskar Di Yusuf da ta gani a gate sai mata gizo take a idanu. Baban Sasa ne ya ruguza Saifullahi shirinsa na zuwa Kano washe gari. Magana tarewa nan da sati 2, da ta lefe, da gidan da za su zauna, gaba ɗaya sai ɓata masa lissafi. Ya yi ƙoƙarin ɗaga tariya ta hanyar ba da uzurin rashin kammala gininsa, amma baban Sasa ya ce wannan ba wani abu ba ne, zai iya zama a ɗaya daga cikin gidan shi, ya zaɓi duk wanda ya masa ya fara gyara. Haka ya kasance cikin baƙin ciki da dana sanin biyewa Ayush da ya suka dawo. Magungunan mata da tsimi da ‘yan uwan gogo ke ɗura mata ba ƙaramin tayarwa da Amatullah hankali suke ba. Don tana musu alkunya tana karɓa idan ta shiga ban ɗaki ta zubar. Har ta gaji dai ta fito fili ta ce su daina ɓata lokacinsu, ita ba sha take ba, kuma bata ga dalilin sha ba. Haka kuma ɓacin ran da suka nuna bai sa ta canza ra'ayinta ba, har suka gaji suka batta da halinta. Sati 2n nan sun zo musu ne kamar ƙiftare ido. Ba ta yi wani wahalar yin gayya ba, sai su Zulaika da suka zama mata dole. Ana saura kwana 3 aka nuna lefanta, wanda ya fi na duk wata mace da aka aurar da ita a gida. Ranar bikin ta ci leshinta masu kyau da atamfa, ta dinga canza kowanne da hijab da ya shiga da shi. Wannan shigar ya fi komai ɗaga hankalin Saifullahi. Da a rayuwar shi bai taɓa fuskantar tozarci irinsa ba, wai shi kamar shi, ana bikinsa.
Duk da auren suna kawai ya tara, amma a ce matar zulum-zulum a cikin hijabi. Rana ɗaya aka yi komai aka gama. La'asar na yi baban Sasa ya ce a shirya amarya a kai ta ɗakin mijinta. Nan fa amarya kuka har da majina, musamman da aka ce ta zo ta yi Gwaggo sallama. Hannayenta biyu ta sa ta riƙe ƙafar Gwaggo, da kyar aka iya ɓamɓare ta, haka wuce da ita ɓangaren Hajiya. Nan kuwa ruwan habaice-habaice suka sha daga dangin Hajiya. Haka ma Hajiya, wacce ta dubi Amatullah da ke tsugune a gabanta, fuskar ta rufe da lafaya. Buɗe bakinta sai cewa ta yi, "To, mu dai babu abin da za mu ce tunda ta faru ta ƙare, ramamme ya zagi maye. Allah dai ya sa ki iya kula da mijin naki." Daɗinta dai namiji mijin mace huɗu ne. Bare ma ɗiyar ta ai son kowa kin wanda ya rasa. Wajen kula da iya zaman duniya ba a ce mata komai ba. Uwar gida sarautar mata, kowa ya zo bayan ki yake. Cewar ƙanwar Gogo, yayin da ‘yan uwan Gogo suka ƙara ƙarfafa mata gwiwa da guda. To ai sai ku tashi a kaita, Allah ya sa a dace. Allahumma amin, cewar dangin Gogo, inda suka tayar da Amatullah. Kamar yadda ‘yan uwan Hajiya da yayyin Saifullahi ba su fasa habaici ba, haka su ma dangin Gogo ba su fasa guda ba. Ɗakin baban Sasa aka kai Amatullah, na aka tarar da mahaifinta tare da su Baba Zubairu da Baba Anas. Ɗaya bayan ɗaya haka duk suka mata faɗa tare da sanya albarka. Ko da aka zo kan mahaifin Amatullah, sai cewa ya tashi ki tafi ɗakin mijinki a albarka. Duk abin da zaki yi ki yi da halinki, ba ni da haufi a kanki. Kin haifi Amatullah, Allah ya miki albarka. Ya ƙarasa magana yayin da ‘'yar ƙwalla ke shirin fitowa daga idanunsa. Nan ma Amatullah ta ce ba za ta tashi ba, aka yi aka yi, ta cije, kuka take har da wayyo Allah. Mahaifinta ne da kansa ya riƙo hannunta, sannan ta yadda ta miƙe. Har mota ya kai ta, sannan ya bata hannun manya ya koma ciki. ‘Yan uwa da abokan arziki suka shiga mota, aka ɗauki hanyar gidan amarya. Tafiya ce ɗoɗar daga Samar zuwa filin Mallawa da ke Sabon Layi. Cikin filin da gadon baban Sasa ya mallaka ne, sanda ake yanka fila ana sayarwa, to ya so ya sai da shi sai kuma ya tunanin gine shi. Babu laifi, gidan ginin zamani ne. Flat ne, drive in, mai ɗauke da ɗakuna uku, kowanne da ban ɗakin shi a ciki, da kuma ɗan madaidaicin kicin, sai kuma ƙaton falo guda. Su Zulaika ne suka yi ƙoƙarin zauna mata kafin ango ya zo, kar a bar ta ita kaɗai. Amma shiru, babu Saifullahi, babu alamar shi. Da haka suka mata sallama. Tana ji tana gani suka bar ta ita kaɗai. Doma giya da ta yi su zauna, amma umarni ne daga baban Sasa cewa kada wanda ya kwana a gidan. Duk da hakan al'adar mutanen Zaria ne. Amatullah gwanin tsoro. Suna fita ta sa mukulli ta garkame ɗakinta. Ta shiga toilet ta ɗauro alwala, a kan da duma ta shiga jero salloli, tana roƙon Allah sauƙi bisa lamarinta. Nan bacci mai nauyi ya sace ta. Yunwa ce ta tada ta da asubar fari. Sai da ta yi sallah asuba ba tare da ta cire hijabin nata da ta yi sallah ba. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin ta ɗan leƙo falon. Buhun da ta gani ne ya bata ƙwarin gwiwa fitowa. Tana mai haska falon da waya domin ta nemi hanyar kicin. Babu shakka su Gwaggo sun tsantsare mata falon nata da kayan alatu. Kujerunta ruwan zuma da ƙananan fulalluka da aka jera, ba ƙaramin shiga ya da labulen falon ba. Ganin ƙofofi huɗu, ɗaya ya ɗanyi kusa da ɗakinta, sai kuma ɗayan a ɓangaren yamma kusa da ƙofar shigowa falon. Sai kuma ɗayan wadda ke can gefe guda, ya sa Amatullah ta yi tiris, don kuwa bata san wanne ne kicin ɗin ba. Gashi yunwa take ji kamar ta yi ihu. Lissafinta, wannan na kusa da ita zai iya kasancewa ɗakin mai gidan ne, wancan na kusa da ƙofa ya zama na baƙi, don haka na can gefe shine kicin. Kai tsaye ta nufe shi. Zuciyarta ɗaya ta kama mabuɗin ƙofar ta buɗe, tana mai tura kanta ciki. Hasken wutar lantarki ne fara ziyartar idanunta. Kafin idanun nata ya gane mata wanda ke tsaye a gaban firij, daga shi sai gajeren wando. Ya ba ta baya, hannunsa ɗauke da goran ruwa. Da sauri ta juya cikin rawar jiki, wayar da ke hannunta ta subuce ta faɗi ƙasa. Ƙara faɗuwar wayar ne sa shi ya jiyo fuskar shi cike da mamaki. Ɓacin rai ne maye gurbin mamakin ganin Amatullah. Da sauri ta tsuguna ta ɗau wayar ta da niyyar ficewa, ya dakatar da ita cikin tsawa. Ke wace irin bagidajiya ce wai? Zo nan malama. Tsayawa ta yi cak idanunta a ƙasa. Ita bata fita ba, haka kuma bata ƙarasa inda yake cikin kicin ɗin ba. Ba da ke nake magana ba ne? Ki zo na ce! Ya ƙara daka mata tsawa a karo na biyu, inda ta tsinci kanta tana mai ƙarasa a gabansa. Da kyar ta yi ƙarfin hali ta kai kallonta ga fuskarsa ba tare da ta kalli ƙirjinsa ba. Yanayin kallon takaicin da yake mata ya sa ta ƙara yin ƙasa da idanunta tana mai furta, ban san kana kicin ɗin ba. Iyaka tarbiyyar da aka koya miki kenan? Baki iya gaisuwa ba? Ga gidadanci ga rashin tarbiyya. Leɓanta na ƙasa ta cije cikin takaici da jin zafin furucin Saifullahi.
Kafin ta kai ga bashi amsa, sai ji ta ya ce, "Bani hijabin nan." Jin maganar kamar kunnen take mata zagi, ya sa ta ɗago kai da sauri tana mai fidda idanu. Kai ya girgiza yana faɗin, "Yes, kin ci ni da kyau. Ki ciro hijabin jikinki ki bani yanzun nan." Baya ta ja, tana mai girgiza masa kai, yayin da zuciyarta ke dukan uku uku. Ta furta, "Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri." "Dan Allah malama, haƙuri me kike bani? Just do as I said, ko kuma ni na cire miki. You are so irritating." Hawaye ya fara zuba daga idanunta. Ganin ba ta da niyyar bin umarnin shi, ya sa shi tunkararta. Gana haka ita ma ta fara ja da baya tana faɗin, "Menene haka wai ya Saifullahi? Just remove the damn thing and give it to me." Jiki na rawa ta ciro hijabin. Ta riƙe a hannunta, idanunta na kallon ƙasa, yayin da hawaye ɗaya ke bin ɗaya. Kallo ya bi ta da shi. Kasancewar ba shiri bacci ya sace ta daren jiya, atamfa da aka kai ta shine dai a jikinta. Ya girgiza kai yana mai nuna ta da hannu, don daga sama har ƙasa. Ya ce, "Just imagine, na tabbatar da wannan atamfa a jikin kika kwana, tsabagen gidadanci. God, you are so local, Amatullah." Ya sa hannu ya fusge hijabin daga hannunta ya wurgi da shi cikin kwandon sharan da ke kicin ɗin. Inda Amatullah ta bi shi da kallo, kafin ta daga kallonta kan Saifullahi. Ya nuna ta da ɗan yatsa yana faɗin, "Ni Saifullahi, wanda aka ɗaura min aurenki akan dole. Daga yau haki ƙaraci zamanki a gidan nan. Na umarce ki da ki daina saka wannan abun. Kan na sake ganin ki da hijabi, Amatullah. Na haramta miki saka hijabi a cikin gidana. Ba gidajiya kawai." Yana gama magana ya fice yana huci kamar zaki. Ya bar Amatullah zuba a ƙasa tana sharɓar kuka. Shin ashe akwai ranar da za a haramta mata sanya hijabi? Kuma mijinta? Wannan masifa har ina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Furucin da take kenan yayin da tsanar Saifullahi ke ƙara ruruwa a zuciyarta. Jan jiki ta zuwa ɗaki bayan ta nemi abin da za ta riƙe hanjinta da shi. Allah ya isa kuwa ta masa ya fi so a ƙirga, dan bata ga dalilin da zai haramta mata sa hijabi ba. Haka kawai ta dinga tallan jikinta a gare shi, kamar wacce ba ta da kishin kanta. Da ire-iren tunanin nan ta kammala cin abinci. Miƙe ƙafafu tai, ta jingina a nan, wani sabon bacci ya ƙara awon gaba da ita. Hayaniya ce ta tayar da ita, sa'ilin da 'yan gidansa suka zo, wayanda mafi akasarinsu innoninta ne. Bayan ta gaida su, wasu na mata tsiya suka sa ta je ta yi wanka saboda masu zuwa ganin amarya. Atamfa ta sa ɗinkin riga da siket. Sosai ɗinkin ya zauna a jikinta. Golden kalan da ke jikin atamfan wanda ya saka ya da kofi da peach ya fito da kalarta tare da bayyana madarar kyawun da ta mallaka. Hijab golden da ta ɗinka ma kayan har ta ɗauko za ta saka. "A matsayina na mijinki, na haramta miki sa hijabi a cikin gidana." Take wasu hawaye suka zubo mata. Jujjuya hijabin ta a hannunta, hawaye ba su daina zubar mata ba, na takaicin yadda cousin ɗinta maza ke kai komo a gidan, suna taimakawa wajen ƙara kimtsa gidan. "Ga wannan kiyafa," cewar innata Aisha. Kallon gyalen kamar ta ce a'a, amma shakkar innata da take yasa ta amsa. Ana faɗin matar soja soja ce, ba ta yadda ba sai akan innata Aisha. Dan idan ta rikide, musamman akan abubuwan da ya jibanci ado da kwalliya, sai ka rantse wani hafsan soja ne a fagen yaƙi. Gyaran da aka ma fuskarta, da yadda ta yane jikinta da gyala ya fito da ita ainin. Masha Allah, masha Allah kawai ake faɗi. Nan ta hau kan gado, fuskarta a lulluɓe da gyala, amma tana iya hango su. "Ai ni jiya hankali na ya ɗauke wajen hidimar yaya Mero. A ce amarya da hijabi? Kai, ke kuwa izalaki ta yi yawa wallahi." Inna Aisha ta faɗi tana mai yaba kyawun ‘yar tata. Zamanta a Legas sa duk wannan daren da aka yi bata da labari. Ita ce ke bi ma Gwaggo Mero. Sun yi aure da mijinta tun tana da shekaru 14, shi kuma an yaye su a depot ɗin Zaria. Allah da ikonsa ya haɗa ta da mijin nata. Da oga na gari ya masa hanya ya tura shi makarantar horar da sojoji ta NDA, ya shekaru 5 ya fita da anini. Yanzu haka ya kai jan wuya a aikin soja. Ai yayi Indoni na rasa irin kamun jikin Amatullah. Su ne ‘yan da'awar mace ko hoda ba ta sawa, amma waɗanda suka san darajar mata sun san su ake kira da first class ladies. Faɗin Inna Hafsatu, ƙanwar su Gwaggo Mero. Hakan ya sa ‘yan uwan Hajiya da suka shigo suka fita cikin sanyin jiki. Da sun shigo ne suna yatsuna, suna fita ƙannan Gwaggo Mero suka sa shewa. Haka suka yi ni suna gyara da taya Amatullah zama, har sai da aka kira magariba, sannan duk suka watse suna musu fatan alkhairi. Kamar jiya, Amatullah bata jira shigowar Saifullahi ba ta kulle ɗakinta. Sai dai ta canza kaya zuwa na bacci kafin ta bi lafiyar gado. Washe gari da misalin ƙarfe 12 Saifullahi ya isa Kano gidansa Ayush. Kamar yadda aka saba karɓar shi cikin mutunci da girmamawa, haka yau ma aka masa.
Duk da kasancewar ba nan ne zuwan shi gidan na farko ba, bai hana shi bin gidan da kallo ba kamar ba ƙauye, tsabagen tarin dukiyar da ke gidan. Falon baƙi aka sauke shi, inda masu aiki ke ta kai kawo wajen kawo masa abinci da kayan marmari. Sai bayan sun gama da minti 20, sannan Ayush ta shigo tana taku ɗaiɗai, tana ta wata rangwaɗa. Baki da hanci da idanu gaba ɗaya Saifullahi ya sake yana kallonta. Sanye take cikin doguwar riga ja, rigar ta kama ta ƙwarai, ta zauna a jikinta. Ko mayafi bata sa ba, sai ɗaurin da ta yi da kallabin kayan, irin wannan ɗaurin da ake kira ture ka gatsiya. Kusa da shi ta zauna kamar wacce za ta shige cikinsa. Da na ƙamshin turaren kamfanin da Body Shop ya mamaye hancinsa. Fuskarsa cike da fara'a ya riƙo hannunta yana mai faɗin, "Ayush mine, queen of beauty." Ta kaɗa idanunta tana fari, cikin kisa ta ce, "Safe man, wallahi na yi kewarka. Ina fata dai ka zo min da saƙon turo iyaye su kawo gaisuwa, tunda dai ka ƙi yarda mai maganar a waya." Hannunta ya saki, yayin da ya shafa ƙeyarsa cikin kame-kame, ya ce, "Haba mana ke kuwa. Daga zuwa babu sannu bare ya hanya?" Kunya ta rufe ta, kana ta ce, "Afwan, Dad ne yake ta mun maganar wallahi. Ya hanya, hope ka iso lafiya." "Lafiya lau, alhamdulillah. Dan ba na ruwa, ni zafi ma nake ji." "Kai mine, duk esin da ke busa haka ce zafi? Ko dai baka da lafiya ne?" Cewar Ayush, yayin da ta zuba masa ruwa ta miƙa mai. Sai da ya sha kofi biyu, ga mamakin Ayush har zufa yake. "Lafiya lau nake. Oya, gist me. Have you missed me?" Na ya fara janta da hira, don tana biye masa, har ta gaji ta sake tambayarsa abin da ke ranta. "Aisha." Jin ya kira sunanta na ainihi, ya sa ta ɗago da sauri tana duban shi. "Ki yafe min, na zo miki da labari mai muni. Wallahi azim ba da san raina aka yi ba, kuma na miki alƙawarin hakan ba zai sa a fasa aurenmu ba." "What are you saying? Ka yi min gwari-gwari don Allah." Ta katse shi cikin nuna gajiyawa. Hannunta ya sake riƙowa, sannan ya ce, "An ɗaura min aure da ‘yar uwata." Ayush ta katse shi da dariya mai cike da ƙeta. Cikin yanayin firgici da tsoro yake dubanta. Sai da ta yi dariyar mai isarta har da ƙwalla, sannan ta furta, "You must be kidding me. Kai, amma man ka iya zolaya wallahi. Don kuwa wannan wasan naka ai tsokana ne." "I'm serious, Ayush, wallahi I'm serious." Kan bala'in nan kai ya sa. Ni za ka kalla kai wannan magana, Saifullahi? Ka kalli tsabar ido na ka ce min wai an maka auren dole? Do you think I'm stupid? Ayush, calm down. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Wallahi ba zan iya zama da bagidajiyar da aka aura min ba. I want to marry you. Get out. Cewar Ayush yayin da ta tashi tsaye. Hanya fita ta nuna masa da yatsa tana faɗin, "Get out." Jiki a sanye ya tashi, a hankali ya furta, "Ayush, listen." "Damn you! Fitar mana daga gida, malam." Jiki a sanye Saifullahi ya fice. Sai da ya fita sannan ta saki kukan da ya tsaya mata a ƙarƙashin maƙogaro. Duniyar nan babu wanda ta tsana kamar Saifullahi. Saifullahi na fita daga gidan masallaci ya nufa, ya yi sallah ko zuciyarsa ta ɗan yi sanyi. Yana idarwa ya shiga kiran wayar Ayush, amma ta ƙi ɗagawa. Haka ya ɗauki hanyar Zaria ba tare da ya tsaya neman abinci ba, yayin da tsanar Amatullah ke ƙara ratsa zuciyarsa. Ranar da Amatullah ta cika kwana 5 a gidan mijinta, Maman Jafar da Zulaika suka kawo mata ziyara. Ranar Amatullah murna kamar za ta goya su. Ɗaki suka zauna. Zulaika ce ta takura lallai sai ta ga ango, Amatullah ta kira shi su gaisa. Amatullah da ke ƙoƙarin ɓoye musu halin da take ciki sai ta fashe da kuka. Nan ta kwashe komai ta faɗa musu. Ta ƙare da kuma rabona da ganin shi cikin gidan nan kwana 3 kenan. "Kina nufin ba gidan yake kwana ba?" Cewar Maman Jafar cike da jimami. "In ma nan yake kwana ban sani ba, babu abin da ke haɗa mu." "To ai Amatullah laifinki ne wallahi. Mace kamar ki? Mace har mace? Akwai namijin da ya isa ya wulaƙanta ki, Amatullah? Wai tsaya. Duk tarin littafan da na baki karatun su ya tashi a banza kenan?" Maman Jafar ta faɗi cikin nuna ɓacin rai. Ita kuwa Zulaika tagumi ta yi, ta ma rasa abin da za ta ce. "Ba dai ya haramta miki sa hijabi ba? To kuwa ya tsokano wa kansa rashin kwanciyar hankali daga yau. Ke Amatullah, ƙananan kaya yanzu su ne na sawarki. Ki karkaɗa masa ƙugu, a sannu zai da tafin hannunki sai yadda kika yi da shi." "Ayya mana Maman Jafar," cewar Amatullah, kunya duk ta rufe ta. Ita kuwa Zulaika shewa ta yi tare da faɗan, "I trust you, Maman Jafar. Amma fa mutuniyar bana jin tana da ƙananan kaya. Kar ki damu, ai dama na riƙo miki guda biyu, short gown ne duka. Kuma insha Allahu ni da kaina zan shiga kasuwa na ƙaro miki wasu." Ta faɗi tana buɗe jakarta, sannan ta fito da kayan ta miƙa a Amatullah.
Ta ƙara da faɗin, "Oya, ki tashi ki saka mu gani." Cap! Wannan mitsitsiyar rigar zan sa? Eh, yanzu ma kuwa Amatullah. A'a, ni gaskiya ba zan iya ba. Sai ka ce wata ‘'yar iska? Ni da na kawo miki ai ina gani ce ‘'yar iska ko? Cewar maman Jafar cikin gatse. Yanda Zulaika ta kwashe da dariyar mugunta. Lallai, ni kan na ce wai ziga mage ta hau ƙaya. Anya wannan shawara ta su Zulaika kuwa? To, Amatullah, Allah ya fishe ki lafiya. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.